Haidar, Haidar ya sahayun, jaishu Muhammad qadimun. Tabbas rundunar Muhammad ta ƙaddama, ta gabata, tana farmakar rundunar Epstein. Rundunar Muhammad rundunar imani ce, rundunar tauhidi, rundunar ta yarda da risalar manzanni, rundunar ta yarda da imani da gaibi, rundunar ta yarda da akwai lahira, rundunar ta yarda da akwai ruhi, rundunar ta yarda da cewa akwai Allah wanda ke ramuwa ga waɗanda aka zalunta akan azzalumai, rundunar da ta yarda da adalci da ihsani da 'yanci da kirki, ta yarda da mutunci, rundunar da bata yarda da zalunci ba. Ita wannan rundunar ta haske, rundunar nan ta inuwa, wa ma yastawi zillu walal harur, ita ce take farmakar rundunar Epstein. Rundunar Epstein ramzi ne ga dukkan sharri. Epstein shine sharri, sharri shine Epstein. Epstein jakadan shaitan, rundunar danniya, rundunar zalunci, rundunar keta da mugunta, rundunar kawar da jarirai da yi musu musla da cin naman bil'adama ɗanye da shan jinin bil'adama, rundunar sata, rundunar 'yan fashi waɗanda suka yi shekaru fiye da 1000 a cikin duniya, bancin fashin al'umma, su anshe musu dukiya, su anshe musu 'yanci, su anshe musu tunani, su hana su zama lafiya, su hana su walwala, su hana su sakewa, babu abin da suke yi a cikin duniya. To dama alƙawalin Allah ne cewa akwai wata rana da za ta zo, wannan ranar mawazinul kowa za su sauya, scale of power zai juya. To yanzu wannan yaƙin da ke faruwa, dama mun faɗa, duk da ba mu cika son mu ce mun faɗa mun faɗa ba, a wurare daban mu daban mun faɗa, yaƙin masihanci na nan zuwa. Dufanal ahrar wa sharaf yana nan tafi. Yaƙin masihanci zai biyo bayan an yi yaƙin yankuna, ko kuma tare da yaƙin yankuna. Bayan yaƙin masihanci, yaƙin duniya na uku zai kaure. Bayan kaurewar yaƙi duniya na uku, da izinin Allah, an yi farar mutuwa, an yi jan mutuwa, a cikin shi ko bayan shi mai zamani zai bayyana. Kurasanawa kuɗubbai ne manya da hadisai suka yi magana dangane da yaƙin masihanci, kamar yadda hadisai suka yi maganar Yamanawa, suka yi maganar Shamawa na ƙurya, inda Palestine take, inda Gaza take, da kuma inda Lubnan take. Duk waɗannan abubuwan zaunannun hadisai ingantattu sun yi magana a kansu. To farkon bayyanar ƙarfin musulunci ne muka ga ya faru, kuma sai Allah ya zaɓa wannan yaƙin a fara shi da zubar da jinin dattijon da ya kwashe fiye da shekara 70 bancin hidima ga Alƙur'ani, bancin karanta Alƙur'ani, bancin kiran mutane zuwa ga Alƙur'ani, bancin hidima ga addini, bancin yaɗa soyayya Annabi Muhammad da iyalan gidan Annabi Muhammad, bancin jinƙai, bancin tausayi, bancin ƙoƙarin kariya da ba talakawa gata, babu abun da Sayyid Ali Khamenei ya ƙara da rayuwar shi yana yi. To dama shi yaƙi mutane ne ke fara shi, amma ƙare shi da kuma nasarar shi tana hannun Allah ne. Ita kuma nasara, Allah yana auna rayuka, nauyin rayukan da suka tafi a cikin, da nauyin rayuka Allah ke auna nasara. Shin rayukan nan da aka sheƙar, rayukan nan da aka zubar da jininsu, masu haske ne ko masu duhu? Daidai sikelin haske, daidai girman nasara; daidai sikelin duhu, daidai girman rukushi. To Yammatawa, Amurkawa, Sahayunawa, su ba su ma yi imani da ruhi ba, balle a samu ruhin da za a auna, balle a yi tunanin za su yi nasara a wannan yaƙin. Ba su ma yi imani da gaibi ba. Idan suna da ruhi, to baki kirin ne, wulik, ruɓaɓɓe, mai wari. Suka je suka kawar da wannan ruhin mai tsarki. To daidai girman tsarkin ruhin da suka kawar na Sayyid Ali Khamenei da jarirai da yara 'yan makaranta mata fiye da 100 da wani abu da suka shahadantar da sauran waɗanda suka kakashe a wurare, daidai girman nasarar da za ta zo Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan dangane da abin da ya shafi awwaliyat na yaƙin, wato dawa-dawa ake faɗa. Sai abin da ya shafi istratijiyya wadda Sayyid Ali Khamenei ya yi amfani da ita a wajen wannan yaƙin. Na ɗaya, ya yi amfani da ruhin shi a matsayin trigger, a matsayin kunama farko da za a halba wannan yaƙin. Ya san yaƙi zai zo, ya san kuma cewa idan yaƙin ya zo ba zai tsaya ba sai an sha Allahu an yi fatahi. Nasrun minallahi wa fatahun qarib da muke jira ya faru insha Allahu na tsinuwar 80 ga wannan tsinan na ƙasa. Sai ya zaɓi ruhin shi a matsayin abin da zai zaburar da al'umma, kamar yadda muka faɗa a bidiyon ɗazu. To bayan nan sai da ya tsara, ya kimtsa, ya saita, ya daidaita istratijiyar yaƙin nan da za a yi amfani da ita ko bayan baya nan, sannan Allah ya ɗauki abin shi. Mataimakin, ko kuma mu ce wanda ya gaje shi na wucin gadi, Ayatollah Ali Rida Al-Arafi, an ji ya faɗa cewa duk abin da muke yi kawai muna bi ne na protocol ɗin mai gida. An ji kuma Sayyid Ali Larijani, babban aminin Sayyid Ali Khamenei da ya ban matsaron ƙasa, ya faɗa cewa sun shirya ma wannan yaƙi. To ya shiryar da su? Sayyid Ali Khamenei ya shirya wata irin istratijiyya ce ta wani irin dahiya a filin yaƙi, wani irin kwamandan da ya zamo ya ƙware a wajen karri da farri daidai da sunan shi yake. Dama shi sunan nashi ya faɗo akan abin da aka sa mashi suna na Ali Karraru, wanda ya ƙware ya tsara yadda za a kai ma makiya hari. Aka bari suka yi harin farko, da suka yi dukan farko sai aka mai musu martani na farko da ƙarfi, ta yadda suka zaburo da dukkanin powers ta ruwa, ta sama, suka darfafi Iran. A lokacin da suka kai harin farko sai aka yi ƙasa-ƙasa da radoji na tsaro, defense system ɗin Iran. Suka shiga Iran kaman ba komai, suka kai hari suka fito. Suna fitowa sai aka darfafe su da ƙarfi mai yawa na missiles. Da suka jiyo sun ɗauka dawo da za su yi irin abin da suka tarar da farko shi za su tarar, kawai sai aka kukkuna defense system. Sai jin kake ta ko ina ana kaɗe su, ana overwhelming ɗin jiragen. Sai mamaki, sai ja baya. Bayan ja baya sai Iran ta bi su ta darfafe su, ta koma duk inda suka aje defense system ɗinsu a cikin ƙasashen nan, ɗaya bayan ɗaya tana tsokane musu idanu, sai da ta kai Amurka ba ta gani, Isra'ila na gani bushi-bushi. Sannan asalin makamai suka fara dira a saman kan Tel Aviv da Haifa da Eilat da Kiryat da sauran wurare, tun daga ƙuryar kudanci har zuwa ƙuryar arewacin Isra'ila, ta ko'ina sai wuta take tashi, kuma a cikin kwana 3. Wannan tsarin yanzu kuma ga Iran bayan ta yi overwhelming ɗin defense system ɗinsu wanda suka rage, tana sako musu da ɗairan ababil, sai group group na drones kawai sai aka san taso. Tun daga taso wasu Iran har su kai Isra'ila ba mai iya tarewa, saboda an riga an yi an karar ko kuma ana gab da za a karar da defense system ɗinsu. Yanzu suna rowashi, suna rowashi, ba su son su halba. To idan akwai abun da za a iya fahimta a cikin wannan, to shine Sayyid Ali Khamenei kafin ya tafi ya shirya, bayan ya tafi ya shirya, ya yi musu irin abun da ya horar da sojan shi Yahya Sinwar a Gaza ya yi musu. Ana tunanin a tsinto shi ƙarƙashin tunnel, sai aka ji shi a filin daga. Ana tunanin a tsinto Sayyid Ali Khamenei a cikin bunker, da yau mun shashe mata, sai aka tsinto shi zaune a cikin gidan shi yana tafiyar da idara ta ƙasa kuma yana addu'o'in watan Ramadana. Wannan wato a taƙaice abin da muke so mu ce a cikin istratijiyya, farkon abin da sai ya fara shine ya gabatar da kanshi qurbani, ya yi sacrificing kanshi a matsayin istratijiyya ta farko. Sannan da zai tafi sai ya bar musu master strategist mai suna Ali Larijani, wanda idan za mu buga ma Yammatawa misali sai mu ce musu, kun san Marcus Aurelius, sarkinku na Roma, wanda ya ɗauki sarauta lokacin da Roma na cikin tsananin haɗari na rushewarta, ya yi amfani da ƙarfin irada irin tashi da stratejiya irin tashi da jarumta irin tashi, ya dinga danna maƙiya baya, ya kiyaye iyakokin Roma. Daga nan Roma ta yi ƙarfin da ba taɓa yi ba har ya zuwa rushewarta.
Ba nuna Marcus Aurelius ba, da Mark Octavian da Mark Antony da su Caesar ba su iya samun wuraren da za su shanye garinsu ba. To Ali Larijani irin Marcus Aurelius ɗin Iran ne. Dama filosofa ne ƙwararre game da abin da ya shafi yammatanci, ƙwararre game da abin da ya shafi gabasci, kuma masanin addini, masanin tarihi, musamman abin da ya shafi tarihin Iraniyawa da kuma yammatawa da Larabawa. Sannan a hankali istratijiyar da yake amfani da ita wajen yaƙi za ta mayar da Iran, ba mu so mu yi amfani da kalmar superpower, amma ita mutane suka sani superpower, amma a irin nata terms ɗin, superpower da ba ta da makamashin nukiliya a bayyane, amma tana da power da ta fi ƙarfin makamashin nukiliya, superpower da za ta iya riƙe wuyan superpowers masu mallakar makamashin nukiliya kuma ta hana su tare. Na'am, Iran na ɗaukar casualties, dama haka ne. Mu a wajenmu ko yau aka ribda Iran, Iran ta biya mu, balle wallahi summa tallahi ƙarhin da ke bayan Iran na gaibi, ƙarfin da ke bayan Iran na ramzi wanda makiya ba su san da shi ba. Haka 'yan boko aƙida ba za su gane shi ba. Amma wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da Alƙur'ani, musamman Shi'a da suka yi imani da samuwar Imam Mahadi, cewa yana nan hayyun yurzaku, wannan ƙarfin ko za a banka ma Iran dukkanin nukiliyan da ke cikin duniya, wallahi sai ya tayar da Iraniyawa daga cikin toka sun tashi sun tafi Isra'ila, kuma sai sun ga bayanta. Mai tunanin wai da emotion Iran ke aiki, ya kwanda sani ba da emotion Iran ke aiki ba. Master ƙwararre wanda da Sun Tzu zai dawo zai durƙusa a gaban shi yana koyon darasi. Shi sai da Alhamna iya ba takalifin ɗanɗana ma Amurka da Isra'ila azaba. Wani burkan, wato dutse mai aman wuta, wani burkan ne yanzu yake a hannun Ali Larijani da yake ɗauko shi yake yaɓa ma makiya daidai da yake buƙata. Kuma sannu a hankali za a dinga ganin manuba da canja salo na yaƙi kaɗan-kaɗan suna bayyana, yana shammatan makiyaye. Da kuka ga Iran yanzu ta yi overwhelming ɗinsu, ta fi ƙarfinsu a sararin samaniya, ta fi ƙarfinsu a ruwa, suna nan za su yi gigin cewa su sako karnukansu, musamman karnukan da suka ajiye a Siriya da sunan wai hukumar Siriya. Za su yi ƙoƙarin darfafa Iran ta ƙasa. To a lokacin ne za su ga jahannama da rana ta buɗe musu bakinta za ta haɗiye su. Duk saman duwatsun arewacin Iran a nan za a yi shanya gawarwakinsu idan sun isa su zo da kansu. Idan yanzu mun ji an ce wai Amurka da Turai da Ingila da NATO da wace tsiya, wai saboda reni, wai har da shugabannin ƙasashen Larabawa, wai Larabawa wai suna ma Iran wai warning. Larabawa waɗannan Larabawa. To su shigo, me ya hana yau kwana 3 su shiga faɗan? Sun ga alaman waɗanda suka dogara, saboda su ba san Allah ba. Shugabannin Larabawa idan akwai abun da suke bauta bai wuce hukumar Epstein ba. Hukumar Epstein muna nufin deep state ɗin da ke bayan waɗannan ƙasashen, domin shi Epstein ramzi ne na wannan ƙarfin da ba mutane da ba san yana nan ba, na shaidana, na bautar Ba'al. To ba san komai ba sai shi. To sai suka ga an shi ɗin ake da kaya kasa kwata kanshi, shi yasa suka ja baya. To amma in ma za su shiga da su da Turkiya da NATO da duk wanda zai shiga, da izinin Allah, da izinin Allah sai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ga ƙarshen su. Faɗa na masihanci farkon shi muka fara gani. Nasara kuma za ta tabbata ne ga Iran, kuma a inda aka fara faɗan nan sai ya koma a Gaza aka fara shi, kuma a Gaza za a ƙare shi. Sinwar ya buɗe shi, Sinwar zai rufe shi da izinin Allah. Sai da Alhamna ya faɗa kafin yau da ya dibi samari a gaban shi ya ce da izinin Allah za ku yi sallah a masallacin Kudus, amma a lokacin ba mu nan. To ba su nan kenan a zahiri, amma suna nan a baɗini, saboda Allah ya faɗa mana ko kusa ko ɗarsawa kar ku yi ɗarsa waɗanda aka kashe a tafarkin Allah wai sun mutu. Aikin da Said Shahid Said Alhamna zai yi muna, ya gaya ma ya yi muna na kwana 3, ya linka aikin da Said Alhamna ya yi na shekara 30. To kuma farko aka gani. Haidar Haidar ya sahayun jaishu Muhammad qadimun Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.